Insha Allahu ga wani sirrin kariya daga jifa, sihiri, sharrin baƙin aljani, kowanne irin ko maita ko sammu ko makaru ko ajiya, kai kowanne irin sharri za a nufo ka da shi, to in Allah ya yarda sai ya karye. Kuma idan ma kana tare da waɗannan abubuwa wanda wani ya jefe ka ko wani ya maka wani mugun abu don ya lalata maka al'amuranka, to insha Allahu ka jarraba wannan sirri, alfarma Annabi da Alƙur'ani ya zama tarihi. Wannan sirri za mu bayar da shi, lallai a yi ƙoƙari a jarraba. Sirri ne na dafa'i mai ƙarfin gaske. Lallai wannan sirrin yana yi matuƙa. Kuma yanda ake yin wannan sirri za mu yi bayani a kan shi. Da farko za ka fara rubuta Ayatul Kursiyu. Idan aka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 41 ake rubuta ta. Bayan an rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 41, to insha Allahu sai a rubuta shi wannan hatimi da kuke gani a ƙafa ɗaya shi kuma. A Ayatul Kursiyu ƙafa 41, sai kuma wannan hatimi shi kuma ƙafa ɗaya. Wato dama za ka samo icen da tsawa ta faɗa mai, ta yiwu ƙila ka san shi, in kuma baka san ba za ka iya samo shi ba, sai ka bincika. Idan akwai wanda ya san inda zai samo shi, to ko samo maka ne ya yi, sai ka ba shi abin sadaka. To insha Allahu za a samo icen da tsawa ta faɗa ma, shi kuma sai a daka shi. Bayan an yi waɗannan rubutun Ayatul Kursiyu ƙafa 41 tare da wannan hatimi ƙafa ɗaya, to insha Allahu za a zo wannan icen na da tsawa ta faɗawa bayan an daka shi. To kafin ka sha wannan garin za a riƙa ɗiba ana barbaɗawa a cikin ruwan rubutun, sannan sai a sha. Insha Allahu ana yin wannan aiki kamar yadda kuka ji tsawon kwana 3 ko kwana 7. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, dukkanin wani jifa da yake tare da kai, kowanne iri ne, ko da baƙin aljani ne, sai ya rabu da kai, sai ya karye. Haka kuma nan dafa'i ne, kariya ne insha Allahu dukkanin wani sharri da za a nufo ka da shi, to in Allah da Allah zai baka kariya, Allah zai haɗa ka da dafa'i a tare da kai. Lallai wannan a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirri kuma matuƙa. Sirri ne wanda yana da sauƙin aiki kuma sannan yana da sauƙin aiki kuma amma sai zafi. Yanzu kariya kai shi dafa'i ba ƙaramin taimako ba ne na a rayuwa. Duk jalabinka in baka da dafa'i to aikin banza ne. Lallai 'yan uwa a yi ƙoƙari a nemi tsari, a yi ƙoƙari a riƙa yin tsarin jiki sosai saboda maƙiya. To insha Allahu wannan dai sirri dai mun bayar da shi kuma a yi ƙoƙari a jarraba. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan lambar waya da take sama insha Allah.